أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba tsarin gabatar da wannan matsaya mai albarka, ina addu'o'i na neman rahama Allah da gafararsa ga babban malamin malamanmu a Sheikh Ismaila Idris Zakariya, wanda shine ya assasa wannan ƙungiya. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Allah ya ji kan babban malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ya ji kan iyayenmu da malumanmu na sunna wayanda suka gabata. Ya ji kan a Sheikh Uthman ibn Fodio da almajiransa da abokanan aikinsa waɗanda suka yi mana hidima a cikin musulunci har daula ta tsayo a wannan nahiya ta Afirka ta Yamma. Muna roƙon Allah ya ƙara musu karamar lahira gidajensu, kuma ya ƙara musu ɗaukaka da ɗaukakan musulunci. Iyayenmu maluma, jagororin wannan tafiya, a Sheikh Muhammadu Sani Jingir da mataimakansa na ɗaya da na biyu a majalisar malamai, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin, da kuma mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muftin 'yan agaji sa'i na ƙasa, baban matasa, da sauran jagorori majalisar gudanarwa a ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi da mataimakansa na ɗaya da na biyu, Alhaji Hashimu Mai Atamfa Kaduna, Allah ya ƙara imani ya kuma ƙara lafiya ya sa a gama lafiya, tare da mataimaki na biyu Dr. Muhammad Sani Aliyu Sagir, Doktor namu daga Sokoto, mataimaki na biyu, da majalisar agaji a ƙarƙashin jagorancin Darakta General Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu Jos da kuma Malam Dauda Kaloma. Allah ya ƙara musu albarka da imani, ya ƙara tsaro, da dukkanin mataimakan malam daga mataki na ƙasa har na ƙasa. Allah ya ƙara taimako da gudunmawa. Babu shakka Nuhu Tahir ya ainihin waɗi maganganun da Allah ya ƙaddara masa faɗi. To, muna fatar abin da yake zato gare ni na alheri Allah ya tabbatar da shi, abin da kuma an ka yi na kurakurai kuma Allah ya yahe mu. ‘Yan uwa, kamar yadda aka gani, malam ne ya ce a sa ni cikin wannan jerin tsarin masu zuwa su gabatar da makala a wannan matsaya mai albarka, wanda muna tare da manya-manyan malamanmu da doktoci da farfesoshi masana gogaggu a wannan fanni. Amma duk da haka malam ya ga dacewar a sa mu, domin kamar yadda Bahaushe yake cewa, ba dan ɗan koyo ba da gwani ya ƙare. Dan idan muna koyo irin waɗannan ayyuka gabansu, to insha Allahu kulba daɗe za a iya. Muna fatar Allah ya taimake mu. To ‘yan uwa, kasancewar na tabbatar da lokaci yana da takaici ƙwarai, zan ainihin yi talhisin abin da wannan makala ta ƙunsa, sannan in bi su daki-daki. Da farko dai makalar tana da matashiya kusan guda bakwai tare da maruhin wannan makalar. Ta farko dai akwai magana akan ta'arifin tauhidi. Za a ɗan ji kaɗan menene ake ce ma tauhidi, wanda kullum wannan tauhidin shine asasin da ake karantar da mu a dukkanin wurin wa'azi da dukkanin hudubobin da wannan ƙungiya take gabatarwa. To, menene tauhidin nan? Sannan matashiya ta biyu shine bokanci da kuma haƙiƙanin bokancin. Me ake ce ma bokanci, ko menene haƙiƙanin bokanci? Matashiya ta uku shine hukuncin yin bokancin shi kansa. Mutum ya zamo boka, yana bokanci, menene hukuncin shari'a a kansa? Ta huɗu shine yin imani da ban gaskiya Da boka shi kai ne, mutum ya yadda da abubuwan da boka ya faɗa cewa ya yi kaza ko ai kaza zai same shi ko zai samu kaza, kuma ya haƙiƙanci wannan abin ya yi imani da shi. Menene shari'a ta tanada ga wannan? Sai na biyar, haɗarin yin bokanci. Na biyar kenan yana fassara abin da na huɗu yake ciki, tunda da an ce abu yana da haɗari, to kai ka san kenan akwai matsala. Na shida, hukuncin zuwa wurin bokaye, wanda ya zuwa wurin boka da bokaye ya shiga zukatan mutane daban-daban, musamman masu buƙata da duniya fiye da yadda ya kamata. Sai matashiya ta bakwai shine nau'uka ko dangin bokanci a wannan zamani da muke ciki. Bokaye sun canza salo, ba yadda aka san su ba da, yanzu sun sake wata riga, sun shigo da wata sabuwar riga. To ya bayanin wannan yake? Sai a ƙarshe akwai kalmomi na wasiya da jawo hankali ga wannan taro da kuma makamantansa. Sai a ƙarshe maraji'u. Wannan shine abin da fefata ta ƙunsa gaba ɗaya, taƙaice khulasa. In ya yi daidai to Allah ne ya ba da gamdakatar aka yi daidai ɗin. Wa ma kana min khata'in fa minni wa min ash-shaytan. Amma abin da a cikinta na kurakurai, to wannan ni ne kuma tare da ingizawar shaiɗan. Wallahu wa rasuluhu bari'un minhu. Allah da manzo ne baya tare da wannan kurin, sun barra da gare. Wa ana bari'un mimma bari Allahu wa rasuluhu minhu. Kuma ni ma wannan kurin na yi watsi da shi, bana tare da shi. Wa tahtawil maqala al mabahith al atiya. Wannan maƙala ta ƙunshi wa'annan matashiya masu zuwa kamar haka. Al mabhath al awwal, ta'rif at tauhid, ta'rifi akan tauhidi. Littauhidi iddatu ta'arif. Tauhidi dai yana da yawan ta'arifi wanda za a cewa a yi bayaninsa. Minha ma yarji'u ila madlulihi al-mu'jami. Daga cikin ta'arifin tauhidi akwai abin da zai koma ga ma'anarsa na luga, wanda za a koma cikin ma'ajim da qawamis a binciko me an ma'anar kaza. Wa fi zalika yaqulu Ibn al-Faris. A cikin wannan dalilin ne na lugawi Ibn al-Faris yake cewa fi mu'jami maqayis al-lugha, a cikin wani littafi na watan ainihin kamus wanda ake ce ma mu'jam maqayisul lugha, ya ce wahada. Wahada ɗin nan ya ce alwawu wal ha'u wad dalu aslun wahidun, dukkanin su asili ɗaya suke. Yadullu ala al-infirad. Wahada yana nuni akan ɗayantuwa abu shi kadai, kadaituwarsa shi kadai. Min zalikal wahada, daga nan ne aka samu cewa mutum ya kadaita ko abin ya zan shi kadai, alwahada. Wa huwa wahidun, wa huwa wahidu qabilatihi. Laraba na cewa huwa wahidu qabilatihi, ai shi shi kadai yake a cikin kabilarsu. Idza lam yakun fihim mithluhu, in cikin kabilar nan nasu ba su da irinsa, ko ga ƙarhi, ko ga dukiya, ko ga kyauta, ko ga ilmi, ko ga tsawo, ko ga gajarci, ko da wani dai abu, a ce shi shi kadai yake cikin irin wannan, sai a ce mai haka nan. Qal, wani daga cikin mawaƙi yana cewa ya wahidul urbil lazi ma fil anami lahu nadhiru. Yace ya wahidul urb, ya kai makaɗaicin larabawan nan, allazi ma fil anami lahu nadhiru, wanda cikin talikai bai da tamka. Ma'anar dai wannan abin da muke son mu fahimci, at-tauhidu kalma ce daga wahada. Wahada shi kuma yana nuna abu ɗaya tal tilo guda. Sai ce wala qitul qauma mauhada mauhada. Kuma a larabci ana cewa laqitul qauma mauhada mauhada, na haɗu da mutanen nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, guda guda. Wala qituhu wahdahu, kuma na haɗu da shi shi kaɗai. Ga 'yan ma'anarsa nan abin da ya sauƙaƙa. Wa minha ma yarju ila istilahi ulama fanni. Kuma daga cikin ta'arifin sa akwai abin da zai koma ga bayanin malaman fannin tauhidin. Wa huwa, abin da ake ce ma ilmin tauhidi ko kuma at-tauhid, huwa ilmun yubhasu fihi an wujudillahi wa ma yajibu an yuthbata lahu min sifatin wa ma yajuzu an yusafa bihi wa ma yajibu an Yunfa anhu wa 'anir rusul li'ithbati risalatihim wa ma yajibu an yakunu alayhi.
Wa ma yajuzu an yunsaba ilaihim wa ma yumtana'u an yulhaqa bihim. Na'am, watan mala yake cewa wa huwa, shi abinda ake ce ma watan ainihin tauhidi, ilmun yubhasu fihi, wani ilmi ne da ake bincike a cikin wannan ilmin, an wujudillahi, dangane da samuwar Allah ta'ala. Saboda ana son a karantar da duniya kaɗaituwa Allah. To cikin duniya akwai wawayen da ba su ma yadda da akwai Allah subhanahu wa ta'ala ba, sun kore shi, ba su yadda da samuwarsa ba. To akwai wannan bahasin ma a gaya musu ga dalilai masu ƙarfi wayanda ke tabbatar da cewa lalle Allah ta'ala akwai shi. Don misali, Allah ya ce: "Afillahi shakkun faɗir samawati wal ard." Su masu wannan, ko da kai yin hankali, ai ya kamata su fahimci cewa Allah bai ko kamata a yi kokanton samuwarsa ba, don ba a taɓa ganin gini ba ba wanda ya yi shi. To ga katafariyar sama nan ba ta koyin kanta, kuma ga ƙasa nan shimfiɗe, kuma ba a taɓa ganin wata kafet ko wata shinhiɗa da aka ajiye ƙasa ba ba wanda ya aje ta. Tashe wanda ya samar da sama ɗin nan da ƙasa shine Allah. Don haka bai ko kamata a yi kokanto game da wannan ba. To ilmin da zai bincike akan wannan matsala bayan an tabbatar da samuwar Allah, wa ma yajibu an yuthbata lahu, da kuma abin da ya wajaba a tabbatar ma Allah min sifatin, na sifofi na kamala, na jalala, na ainihin azuma, da duk abin da za a girmama Allah ta'ala a tabbatar masa. Wa ma yajuzu an yusafa bihi, da kuma abin da ya halatta a sifanta Allah da shi, kama a ce Allah yana da hannu, kama a ce Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Wa ma yajibu an yunfa anhu, da kuma abin da ya wajaba a kore ma Allah shi. Misali, gajiyawa. Allah baya da gajiyawa, Allah baya bacci, baya gyangyaɗi, Allah baya mutuwa, Allah baya ƙarewa, Allah madawwami ne. To misali, kaga irin wannan waƙar da aka yi shekaran jiya, to babin tauhidi shi yake karantar da cewa mai wannan bai san girma Allah ba, abinda ya wajaba a kore ma Allah. Don mi? Domin Allah baya da nakasa. To kaga wanda yake cewa wai wani ma ya ba Allah aiki, Allah ya gaje, hakka rasa yadda za ka aji kafircinsa, bai ma da misaltuwa. Allah ya kare. Wa anin rusul, kuma tauhidi yana bincike ne akan manzanni, li ithbati risalatihim, dan tabbatar da manzancin manzanni, cewa Allah ya aiko waɗansu mutane zaɓaɓɓu cikin halittarsa masu nagarta, waɗanda Allah ya ba su ilimi, ya zaɓe su, kuma ya turo su zuwa ga al'umma su shiryar da su. Wa ma yajibu an yakunu alaihi, da kuma abin da ya wajaba akan manzannin nan su kasance a kai na amana, na gaskiya, na faɗana, da sauran abubuwa da suka wajaba a kansu. Wa ma yajuzu an yunsaba ilaihim, da abin da yake iya halatta a jingina ma annabawa. Annabawa suna bacci kamar mutane suna bacci. Annabawa na mantuwa kamar yadda mutane ke mantuwa, amma mantuwa annabawa bata shahi risala ba wadda aka aiko su da ita. Amma cikin karantarwar tana iya a sanya wannan mantuwar don ta zamo darasi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya manta ya sallame a raka'a ta biyu cikin sallah. Sai mutane suka ce mai: "A qusiratis salatu am nasita ya Rasulullah?" Qala: "Kullu dhalika lam yahdus." Yace: "Ka manta ne ko an rage sallah?" Yace: "A'a, ko ɗaya bai faru ba." Wata ruwa ya ce: "Lam ansa wa lam tuqsar, ban manta ba kun ba a takaitar da sallar ba." Qalu bala, suka ce: "Na'am, haƙiƙa ɗaya ya faru." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wata ruwa: "Asadaqa Zul Yadaini?" Qalu na'am. Suka ce, ya tambaye su, Zul Yadaini yayi gaskiya? Annabi suka ce mai i gaskiya ne. Ashe kaga irin wannan mantuwar, to ita wannan tana riska annabawa, tana riska annabawa, don mantuwa ce wacce ba ta da wato mai manuwa ma kai mantuwa mai manuwa, don ana son a karantar da mutane yadda idan wannan abin ya riske su, su yi gyaran addinin su da ibada su, kamar yadda abin nan wata ruwaya ke cewa, Ina mantawa ne don in sunnanta muku. Na'am. Mala ya ce wa aslu ma'anar tauhid, asalin ma'anar dai kalmar tauhidi, i'tiqadu anna Allah wahidun, kudurtar da cewa Allah ɗaya ne, la sharika la, baya da abokin tarayya gare shi. Wa summiya hadha ilmu bihi, amma an kira ilmin tauhidi gaba ɗaya an ka dunkule shi aka ce ilmin tauhidi, tasmiyatan lahu bi ahammi ajza'ihi, aka kira shi da mahi girman juzu'ansa. Dan kaga ai yana magana akan tabbatuwar Allah ta'ala da sifofi ne da ayyukansa da abubuwan da suka koru ga Allah da manzanni da littafai saukakku da sauransu, abubuwa waɗanda yake suna nan ciki. Ashe kenan an ambace shi da muhimmin jauharin sunansa, aka ba shi sunan tauhidi. Na'am, wa huwa ithbatul wahada lillah, shine tabbatar da kadaituwa ga Allah ta'ala fi zati, a cikin zatinsa Allah bai yi ta'addudi ba, kamar yadda wato ainihin Kiristoci ke da'awar cewa Allah uku ne ko ɗaya cikin uku yake. Allah bai yi ta'addudi ba. Hakanan kuma cikin aikinsa Allah bai yi tarayya da kowa ba. Aikin da Allah yake yi ba wanda yake kama ma Allah yinsa, ba wanda yake taimakon Allah. Fi khalqil akwan, a cikin halittar da duniya da abin da ya samu a cikinta. Wa annahu wahdahu marji'u kulli kaunin wa muntaha kulli qasdin, kuma shi Allah ta'ala shine makoma kowanne irin abu, kuma shine tuƙewa duk abin da ake nuhi a wurinsa ne za shi tuƙewa. Wa hadhal matlab, to wannan magana ta a kaɗaitar da Allah a cikin zatinsa da aikinsa da sifarsa, kana al-ghaya al-uzma, shine wato ainihin tuƙewa mahi girma min bi'thatin nabi sallallahu alaihi wasallam, na aiko wadda aka yi ma annabi. Allah ya aiko annabi ne sallallahu alaihi wasallam don ya kira mutane a tabbatar da wannan tauhidin cewa Allah shi kaɗai yake a cikin zatinsa, shi kaɗai yake a cikin ayyukansa, shi kaɗai yake aikata su, kuma Allah shi kaɗai yake a cikin sifofinsa, baya tarayya da kowa ciki. Kama tashhadu bihi ayatul kitabil aziz, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suke dalili akan wannan. In mutum ya samu Risalatu Tauhid ta Muhammadu Abduhu zai samu wannan bayani. Sai ahammiyatu dirasati tauhid, muhimmancin karatun ko karantar da tauhidi. Wa min hadha yatabayyanu lana ahammiyata dirasati wa tadrisi hadha al-ilm al-azim. Yace daga wannan karatun da muka yo baya cewa abinda ake nuhi da tauhidi a samu tabbatar da kaɗaituwa Allah a cikin zatinsa da sifofinsa da ayyukansa. Kenan wannan karatun yayi yana da muhimmanci ƙwarai a mai da hankali a karatunsa da karantar da shi. Allazi ursila min ajalihi rusul, wanda aka aiko manzanni don shi, wa unzila bihi kutub, kuma aka saukar da littafan Allah sabkakki don tabbatar da tauhidin nan. Qala Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman al-Jarbu', wannan wani malami ya faɗa yana cewa wa qad bayyana tabaraka wa ta'ala anna at-tauhid huwa al-asasu fil ubudiyya as-sahiha. Malan yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa tauhidi shine gimshiki, waton tushen asalin ginawa ta bauta wadda ingantacciya. Duk bautar da an kai ba tauhidi to ruguzazzar bauta ce. Shine sa maluman mu suka karantar da mu cewa duk bautar da aka yi wanda bai da tauhidi ko ya yi sallah ruguzazzar sallah ta, to kana bin mai ruguzazzar sallah, sallar ka ta ruguje, ta kaga ba za a yi wannan ba. Don haka sai an samu tauhidi ya tsayu sannan kowace ibada ta iya tsayuwa. Don haka mara tauhidi sallarsa ba abin lura ba ce, azuminsa ma haka nan, aurensa, hajjinsa, zakkarsa da duk wani abin da za a cewa na ibada ce, wannan aikin haba'an mansura ne. Don mi? Don bai da asasin da ya aza. Kamar mutum ya yi gini ne akan yashi kuma ya ce wai ɗora gidajen sama zai yi akan yashin nan, yana tsayawa? Ba zai tsaya ba. Allati la turisu layatallahi li abdihi wa qurbihi minhu, wacce wannan bautar da yayi ba za ta gadan masa da ya samu jibantuwar Allah ba ko kuma kusantuwarsa ga shi Allah.
Wa baina ma yuqabalu dhalika min ash-shirki, da kuma abinda ke tsakanin wannan abinda yake dabranta da tauhidi, ma'ana abinda yake muƙabala da shi na shirka. Idan mutum bai samu tauhidi sahihi ba, to shirka ta shigo masa. Wa kaifa yab'udu sahibuhu an rabbih, kuma shi tauhidin yana bayyanar da yadda mai shi ko mara tauhidin nan mai shirka yake hwaɗawa ya zan yayi nisa ga rahama Ubangiji, yana nesa ga Allah. Wa yahwi bihi fi matahati dhulumati wal hayrati wash shurur, kuma a ƙarshen ta ya surmuya da shi, ya hwaɗa da shi a cikin waton wurare na ɗimuwa na duhu da kuma kaɗuwa da sharurruka, mutum ya rasa ina zai hwaɗawa. Fal mushriku ba'idun an haqiqatil imani billah, wanda duk an mushriki baya tare da Allah, bai yarda da Allah ba, don kullun tunaninsa abu kaza yana iya faruwa daga wani. Ba'idun an wilayatillah, kuma yana nesa daga samun wilaya Allah, shine jibanta Allah. Bu'udas sama'i an zalikal makanis sahih, kama irin nisan sama daga wancan wurin wanda an manisanci, wanda Allah ya faɗi cewa wanda ya yi shirka da Allah misalin aikinsa sai ce min makanin sahih qad takhalla Allahu anhu, Allah ya yi watsi da shi, wa wakkalahu ila nafsihi, ya bar shi ga kai ne, wa shirkahu da ko wa shirkihi, da kuma shirkar da yake yi. Fataradda fi mahawil halal, daga nan daɗa mushriki ya gangara, ya surmuya, ya hwada cikin wurin halaka. Fa imma hawan ya tafarraqu bihi fi sha'bil khasar, ko dai mutum mushriki ya koma biyar son rai ne kawai, wanda son ransa abinda zai kai shi shine rangon hasara, kullun cikin taɓewa yake da hasara. Aw shaitanun ya tsohu bihi fi matahatid dalal, ko kuma ya haɗu da shaidan wanda zai riƙa wasa da shi cikin hanyoyin ɓata, yayi nan da shi, yayi can da shi. A'adana Allahu min zalik, Allah ya kare. Wa qad bayyana subhanahu anna shirka a'zam asbabul khidlan, Allah ya bayyana da cewa shirka da Allah shine mahi girman sababin taɓewa, waton da yar'uwa Allah ya yi watsi da mai shi. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: la taj'al ma'a Allah ilahan akhar fataqa'uda mazmuman makhdhula. Allah ya ce kada ka sanya ma Allah wani abin bauta na daban, sai ka zamo mazmuman, abin zargi, makhzulan, wanda Allah ya tabar da kai, ya yi watsi da mai wannan shirka. Ashe kaga shirka sababi ce ga mutum ya yi nesa da rahama Allah, kuma Allah ya tabar da shi, ya yi watsi da shi. Wa bi hadhihi al-aya bada Allahu jumlata wasaya. Da wannan aya ce wadda a cikin waton Suratul Isra Allah ya fara wasu jumloli na wasice-wasice wa hikamin da hikimomi, hiya muqawwamatul hayati, wa'anda wa'annan abubuwan su ne abubuwan da rayuwa takan tsayu da su, as-sa'ida al-karima linnas afradan wa jama'atin. Mutane suna ɗaɗɗaiku ko kuma suna taron dangi. Idan mutum ya tsare wa'annan ayoyin da Allah ya ce la taj'al ma Allah ilahan akhara har zuwa ƙarshen ayoyi inda Allah ya ruhe wa'annan wasiyoyin, to za ka ga waton ainihin zaman rayuwarsa ya yi kyau, rayuwarsa ta kyautata shi a matsayinsa waton ainihin shi kaɗai mai tauhidi na ƙwarai. Haka kuma idan aka samu jama'a masu tauhidi, kamar haɗuwanmu nan, kamar haɗuwanmu wurin wa'azi, kamar haɗuwanmu wurin ibadar da dukkaninmu mun yadda da Allah shi kaɗai, to za ka ga ainihin wannan ya kasance rayuwa ce mai arziki, kuma wadda mai ita zai samu waton ainihin karimci daga Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, har zuwa ƙarshe. Wa khatama tilkal wasaya, ya ƙarasa wa'yancan wasice wasicen, ya cike su bi qaulihi, da zancensa da yace: zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Allah ta'ala ce zalika, wancananka hukunce-hukuncen da wasiyoyin, mimma auha ilaika, yana daga cikin abin da Ubangijinka ya yi wahayi zuwa gare ka, min alhikma, na hikima.
Wala taj'al ma Allah ilahan akhar, kada ka sanya tare da Allah wani abin bauta na daban, ka sanya ma Allah shariki, ka sanya masa abokin tarayya, kada ka yi haka. Fatulqa, idan ko ka yi to sai a jewa ka fi jahannam, a cikin wutar jahannama, maluman, kana abin zargi, madhuran, abin nisantarwa ga rahama Allah. Fa bada'aha bit tahdhir, Allah ya fara wannan da gargaɗi mina shirki, ya ce la taj'al ma Allah ilahan akhar, sannan ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, kuma ya ƙara ruhewa wace wala taj'al ma Allah ilahan akhar, wa bayani aqibatihi fi dunya wa annaha adh-dhamm wal khidlan, kuma ƙarshen duniyan ma shine zargi da ainihin taɓewa, Allah ya kare mu. Wa yaqulu al-ustaz ad-doktor Muhammad ibn Abdurrahman Abu Yusuf al-Juhani, wani malami ne, a lecturer ne a abin nan Jami'atul Islamiyya ta Madina, kismi na tafsiri. To yana cewa al-muslimun al-yau, a kismin aqida kai, na'am, ya rubuta littafi Ahammiyatu Dirasati Tauhid. Wannan shi dokta, farfesa ne, al-ustazu doktor, farfesa ne, yake cewa al-muslimun al-yau ashaddu ma yakununa hajatan ila dirasati tauhid. Yace kai, musulmin yau fa suna da tsananin su koma makaratun tauhidi, lita haƙiƙi sihhati fahami, domin tabbatar da ingancin fahimtar tauhidi. Shi na sa kuke ganin kullun darasin da ake fara gaya ma malam idan za a je wurin wa'azi, sai a ce muna son a karantar da mu tauhidi. To yana da muhimmanci. Sannan babu darasin da malam zai hau face ya ɗiga kalmar tauhidi, in ma sarahatan in ma dimnan, amma ba za ka saurari jawabin malam ba da wa'azinsa face akwai karantarwa ga wannan muhimmancin. Wastiqamati suluki, da daidaituwa hali tsaye, wato ɗabi'un mutane su zamo tsayayyu masu kyau, saboda wanda bai da tauhidi bai da suluki. Duk yadda kake ganinsa sai ka ji asha barkata ta kama shi. Yanzu dukkaninmu nan muka halarci wasu abubuwa waɗanda ba namu ba na Izala, idan muka je sai ka ga rashin tauhidi duk ya barkatar da abubuwa, abu ya zo barkace ba kyau. Malai ce fa innal jahala bi mafhumit tauhid, kai jahilci da abin da at-tauhidi ya diribu atnabuhu fi waqi'il muslimin, nisansa yayi zurhi a cikin musulmi yau, hatta adalla alal hurafatil azimatun tufariqu tauhid. Yace har sai da an ka samu karkacewa daga tauhidi ya sauka akan musulmi wanda yake ya raba su da tauhidi, wa baina tadbiqil muslimina lahu, da tsakanin ɗabbaƙawar musulmi ga tauhidi. Wa qad hallat bil muslimina mushkilatun, ya ce matsaloli sun sauka ga musulmi, ammathum, wacce ta game dukkanin musulmi, ba wai Najeriya ba, duniya ko ina kake kana ganin akwai wannan matsalar. Tuɗa wacce take tsawaita, tuɗalu qasihim wadanihim, wacce ita wannan tanalu qasihim wadanihim, wacce wannan mushkilar ta game na kusa da na nesa, ba wanda bai samu ba. Sababu ha ma qulnahu min al-jahl bit tauhid. Shi Ustaz Dr. Muhammad Abdulrahman Abu Yusuf al-Jahani yake cewa abin da duk ya kawo wayannan mushkiloli rashin sanin tauhidi. Wala halla laha illa bil audati ila tauhidi sahih al haqq. Sannan ba abin da zai walwale wayancan matsaloli, wani ya riƙa ganin wani Allah yana iya masa kaza, wani maye, wani boka, wani kaza, duk abubuwa ga su nan. Mutum yana musulmi amma yana da wanda ke bashi umarni wanda ba na Allah ba, kuma yana da abin da yake jin tsoro fiye da tsoron Allah. In wannan ya ce kakka yi kaza, to ba zai yi shi ba. Kaga wannan an rasa tauhidi. Don haka mushkila ta saukan mana mai nauyin gaske. Wal asr al yawma bi jami'i ahlihi, mala yake cewa zamanin nan namu, a dukkanin zamanin, dukkanin inda ake, fi amassil haja, yana cikin tsananin buƙatuwa, ila dalalatihi ala tauhidi lillah, a ja mutane a kama hannunsu a kai su zuwa ga tauhidin Allah, wa qiyadatihi bihi, da kuma jawuwan hannuwan mutanen zamanin nan su jayu ga tauhidi, li yahulla mu'dilatihi, don ya walwale matsalolin da sun ka nauyaya ga wannan al'umma.
Alhamdulillahi, mu uwayenmu, malumanmu suna ta ɗora hannuwanmu akan tauhidin, don haka matsalolinmu suna da ƙaranci. Amma je ka wurin waɗanda ba su da wannan, ka ji irin yadda mushkilolinsu suke faruwa. Wata amaryar ma sai za a kai ta, sai a ce aljannu sun buga, matsala ta samu. Shi kenan an samu matsala kenan. Wani kaza, wani kaza, wanda duk za a zo da bayanansu in hali ya kama. Innahu la yakhfa anna Allah azza wa jalla qad ikhtara li ibadihi din al-islam. Mala yake cewa kuma ba ɓoye yake ba, lalle Allah ya zaɓan ma bayansa, mu wannan al'umma ya zaɓan mana, ya zaɓan ma al'ummar da suka gabace mu addinin musulunci, dinu sidiq, addini na gaskiya wanda ba yaudara cikinsa, ba ƙarya, wal adil, addini na adalci wanda ba ha'inci cikinsa, ba zolaya. Kama qala subhanahu wa raditu lakumul islam dina, kama yadda Allah ya ce na yarda muku musulunci ya zamo addini. Wa qala jalla wa ala wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Allah ya ce kalmar ubangijinka ta cika gaskiya da adalci. Ashe kaga wannan addini na Allah to gaskiya ne kuma adalci ne. Wa asasu hadha ad-dinul qayyim huwa tauhidullahi ta'ala. Tushen wannan addini kuwa shine tauhidin Allah wa ibadatihi, da kuma bauta Allah ta'ala. Wa asasu hadha ad-dinul qayyim huwa tauhidullahi ta'ala wa ibadatuhu wahdahu, da bautawa Allah shi kadai, la sharika la. Wa hadha huwa al-maqsadul a'la, wannan shine manufa mahi girma ga abin da Allah ya kawo mu yi duniya. Wal hadaful asma, kuma shine gwahi mahi ɗaukaka, ma'ana target abin da an kanuwa shine mahi ɗaukaka. Wal ghayatul uzma, kuma shine tuƙewa mahi girmama. Wal maramul asna, kuma shine manuwa mahi girma. Wa arsala lid-da'wati ilaihi rusul, kuma Allah ya aiko manzanni don kira zuwa ga tauhidi. Wa anzala litahqiqihi al-kutuba, Allah ya saukar da littafai don tabbatar da tauhidi. Wa huwa awwalu wajibin alal mukallaf, kuma shi tauhidi shine farkon abin da addole akan kowane baligi. Wa akhiru wajibin alaihi, kuma shine ƙarshen wajibi a kansa. Ko da mutum ya fara tauhidi, in bai ƙare da shi ba, to ya yi hasara, don tauhidin shine maganin rugujewa. Don haka ko ya yi tauhidi, in aka samu can ƙarshe ya kuma ruguza tauhidinsa, har yanzu bai samu wajibin abin da a kansa ba. Kenan sai mu yi ta addu'a: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Na'am. Na'am, wa akhiru wajibin alai wa huwa allazi yuqatalu li ajlihi. Kuma tauhidi wa shine wanda akan yi jihadi don shi, domin idan aka kira mutane zuwa ga kadaita Allah da bauta, kamar yadda aka sani, suka ƙiyadda, aka kira su zuwa ga bada jizya suka ƙiyadda, aka ce su bari mu shiga ƙasa mu yi wa'azi mu karantar da mutane, suka ce ba su yadda ba, kai sai dai ba a ba addinin. To shikenan, kaga sai fa ɗarma yaƙi, kamar abin da ya faru a tarihin mujaddadi, kamar yadda za mu ji insha Allahu a fefa mai zuwa ta dokta nan gaba in Allah ya so. Waiwala, kuma dan shi ne ake jibanta wadda ake jibanta. Za ka ji kana son wani, ka jibance shi don tauhidi. Wa yu'ada bi sababihi, za ka ƙi wanda za ka ƙyama sababin yaƙi tauhidi. Wani kawai baka ma san shi ba, amma saboda Allah ya haɗa ku a aƙida, son da kake mai da ji da addu'o'i, ba ku tare da shi, baka taɓa ganinsa ba, amma kana masa fata alheri. Ɗauki misali, ga munan ba mu yi rayuwa da mujaddadi ba, ba kamar rayuwar da muka yi da Sheikh Ismail Idris rahimahullahu rahmatan wasi'a ba. A Sheikh Ismail Idris mun yi zamani tare da shi a matsayin mu muna ƙanana, muna tare da na gaba da mu, amma mun san shi, mun amfana da shi. Ta amma Sheikh Usmanu, amfaninmu da shi shine karantarwar da ya bari da sauran abubuwa na alheri da ya bari, sai muna ƙaunarsa, muna masa addu'a. Haka sauran mutane. Ka ɗauki misalai iri daban-daban. Wani za ka ji an ce yana Pakistan, yana addini, yana da aƙida, sai ka riƙa jin daɗin kana so ne, kana yi masa fata alheri. Don haka in wannan ya haɗu, to don shi ake so. Kuma idan wannan ya an rubuta tauhidi, to shine ƙiyayya kan shigo ciki. Me yasa muke gaba da masu shi'a da masu sufanci? Kamar yadda malam yake faɗa, Ai saboda wannan rashin tauhidin na gaskiya, da an bari an dawo an haɗu, an zan ‘yan uwa, an zan abu ɗaya. Sheikh Salihu Suleiman Ningi shekaran jiya a Kano ya faɗi cewa wallahi ba wata gaba ko ƙiyayya da su, da sun dawo an fahimci juna ga tauhidi kuma an zan abu ɗaya. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Gaskiya ce. Wa yu'ada bi sababihi, don shi ne za a ƙiyayya wanda kaga an ƙi shi. Shi ne sa ake ta yi mana waton ainihin jewa mana kalmomi na tsangwama da fitina cewa 'yan Izala su ba su ɗauki kowa musulmi ba sai su ɗai. A'a, sai mai tauhidi. Duk wanda ada tauhidi shikenan, ba sai yana ce ɗan Izala na ba, in dai yana da tauhidi ne lahiyayye, to mun haɗu da shi a cikin wurin mahaɗa. Amma kuma duk yadda yake sallah, in tauhidin nan nashi gurgu ne wanda bai isa ya tsaye da shi ba, to mun rabu da shi nan, sai dai a yi mu'amala ta zaman duniya wadda ko da kafurai Allah ya ce ana iya mu'amalar da ake iya zaman tare. Walakin al-quburiyya naqadu hadha al-asla, sai dai masu bautar kabari da ainihin alkahana, bokaye, sun walwale wannan asalin, fahadamul islam min asasi. Wa yaqulu Hamd ibn Ibrahim al-Hurayfi: wa mimma yadulluna ala ahammiyati at-tauhidi wa azamatihi, akwai abin da yake ƙara gwadin muhimmancin karantar da tauhidi da darajar tauhidi da girmansa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama da'a ilaihi 10 sinin. In ka koma a tarihi za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara 10 cur ba wani ibadar da an ka surka ciki, sai daga baya aka fara saukar da ibadoji kaɗan kaɗan. Ashe kenan wannan ya nuna a tarihance ba a tsaya a kwakwahe ana yin abu guda shekara da shekaru, to wannan abin yana da gayar muhimmanci. Daga nan sauran shekara 3 da ya yi a Makka, ya isa Madina ya ƙarasa, aka yi da sauran ibada. Ashe kaga wannan ya nuna kenan muhimmancin karantar da tauhidi ba kaɗan ba. Wa zalika qabla an tufrada alaihi al-fara'id ta'ziman li sha'anihi, don girman sha'anin tauhidi. Wala anna Allah la yaqbalu al-a'mala illa bihi, kuma don tauhidi Allah baya karɓa kowane irin aiki sai da shi. Ko mutum ya yi sallah, in bai da tauhidi ruguzazza ce, Allah baya so. Haka nan in ya yi wata sadaka, Allah baya so saboda baya da tauhidin, da dai sauransu. Wal mar'u muhtajun ila tauhidi min nash'atihi ila mamatihi. Shi dai ɗan adam yana da tsananin buƙatuwa ga ya samu tauhidi wanda zai tabbatar da abin da Allah ya halicce shi don shi tun harkon tasawarsa yana ƙarami, tashinsa har ya zuwa ya mutu. Ba a ce a ai yanzu mutum ya kai shekara kaza, yanzu kuma ko ya rabu da tauhidi ba komi. Wanda ya yi shekara 70 yana tauhidi, yanzu ma ko ya ruguje shi ƙarshe, an ya ruguje shi, ya ruguje shekara 70 ɗinsa baya. Allah ya kare. Li'anna hayatahu maitatun ala tauhid, li'annahu a'zamul wajibati wa akaduha. To na'am, dama ai haka harkar samina take. Shikenan, na'am. وذلك قبل أن تفرض عليه الفرائض تعظيما لشأنه، ولأن الله لا يقبل الأعمال إلا به، والمرء محتاج إلى التوحيد من نشأته إلى مماته، لأن حياته مبنية على التوحيد. Domin rayuwar ɗan adam an gine ta ne akan ya kaɗaita Allah da bauta. La'annahu a'zamul wajibati, domin tauhidi shine mahi girman abubuwa na wajibai, akaduha, kuma shine mahi ƙarfafuwarsa. Wama ba'atha Allahu rasulan wala nabiyya, Allah bai taɓa aiko wani manzo ba wanda zai turo shi da saƙo, ko Allah bai taɓa aiko wani annabi daga cikin annabawa ba, illa wa yad'u qaumahu ila tauhid, face ya kira mutanensa, face ya aiko shi da wannan aikar, face ya annabtar da shi da wannan annabta don ya kira mutane ne zuwa ga tauhidi. Wa qad dhakara Allahu fi kitabihi al-aziz an kulli rusul annahum yaftatihuna da'watahum liqaumihim biqawlihi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghairu. Dukkanin manzanni haka suke kira mutane zuwa ga kadaita Allah shi kadai, cewa ku kadaita Allah da bauta, ba kwa da abin bauta wani Allah.
Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce: wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Dama haka Allah yake a tsara aikin sai yadda yake so, sai ya ba wani shari'a, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tauhidi, wasu kuma su zamo cikin bata. Haka nan Allah ya waton ainihin hukunta da su a cikin Kitabul Maqadir, an jefa su cikin halaka, Allah ya tsare mu. To, an ce saura minti 10 tun ɗazu, kilan ma na ci biyu ka bayan haka, kuma ga mu da ko mabhasi na farko ba mu ƙare ba, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shidda, ga na bakwai, sannan ga al-iqtirahatu wat tawsiyat. Na yi sa'a na dunkule suna ba da su cewa ga abubuwan da makalar ta ƙunsa. Bari mu gani me ake ce mabokanci, ma'anar kahana fil luga. Tunda mun haɗi tauhidi taƙaice da muhimmancin karatunsa, to yanzu menene bokanci? Ya jama'a, kahin in tahi da nisa, ba shakka Allah ya saka ma a Sheikh Muhammadu Sani Jingir da alkhairi. Na saurari karatuttukansa da yawa, wato ba zan iya ƙyarge adadin karatuttuka da wa'azuzzukan da ni saurara dashi ba. Mawuyacin abu na tun daga lokacin da siyasar waton ainihin ta bullo, ta ainihin lokacin da aka baiwa Obasanjo mulki, in ka saurari karatun malam da kase-kase ɗinsa da tafsiri har zuwa yanzu, babu karatun da zai yi face akwai magana a guji bokaye da bokanci ciki, saboda malam yana da labarin haɗarin da ƙasar nan take ciki, wato waɗanda ake son su fahimci lamarin kuma ya san su a tsamo-tsamo ciki. Allah ya kare, Allah ya hidda mu haɗari. Ma'anar kahana fil lugha: alkahana mimma fihi ma'anar ghaib. In an ce kahana da Larabci, to ana nuhin wata magana ce wadda take da magana abin da a ɓoye, an ruhe ta. Wa misluhu fi zalika al'arrafa. Akwai arrafa, ita ma kalma ce wadda za a cewa wane ya ba da labarin abin da za a yi gobe ko jibi ko baɗi ko shekara kaza. Wal'iyafa, da kuma wani ainihin fanni da ake ce ma'iyafa, wanda suke amfani da shi don wasu abubuwa na bokanci. Duk da lokaci zai ji zai ba mu da za mu ji kowanne guda-guda da ma'anarsu. Wa tsayara, da camfawa. Wa turuq, shi ma wani abu ne wanda suke yin bokanci da shi. Wattanjimi, da aiki da amfani da harkar taurari a gano abin da za a yi nan gaba. Wato sha'anin taurarin nan da kuke gani ba ƙaramin musiba ba ne, yadda suke yin nisa cikin samar da labarin abubuwa, suna amfani da su suna yin bokanci. Ga ma'anar kahana nan a taƙaice mun fahimci kenan bokanci matsala ce wadda abin ruhe ake son a jawo maka shi a yi maka bayaninsa. Yanzu misali, mai son a yi mai bokanci sai ya zo wurin boka ya ce yana son ya san wa zai yi kansila 2019 a mazaɓarsu. Sai boka ya yi buge-buge ne ya ce to zai wanda sunan wanda za a yi kansilan nan zai tashi da a'in baki yoyi. To kaga a baki yoyi akwai su Umar, akwai Usmanu, akwai Aliyu, akwai da haka nan dai misali. To idan mai a baki yoyi ɗin nan bai cikin wanda ya zo bi bokanci, to sai a ce to ga ta mala akwai wanda za a yi, ce akwai, amma sai an sha wuya. To iri-irin wa'annan misali kenan takaicin takaitarwa, bayanin yana nan gwargwado na zuba a cikin wannan makalar. Yake cewa walkahin ma'arufun kahana lahu yakunu kahanatan wa takahhana takahhunan qada lahu bil ghaib. Walkahin, wanda ake ce maboka, allazi yata'ada al khabar anil kainat, shine wanda yake karɓo labarurruka daga wasu abubuwa da ke akwai a sararin duniya, fi mustaqbalil zaman, kuma labaran abin da za a yi nan gaba. Wani ya ce to yanzu 2019 wa zai yi mana gwamna a jihar mu, wa zai yi mana deputy gwamna a jihar mu, wa zai yi shugaban ƙasa, wa zai yi kaza, wa zai yi kaza. In harkar sarauta ce, a koma a ce cikin 'yan galadimomi wane ne zai yi mana sarautar nan.
To wanda zai zo ya yi buge-buge ya ba da labaran abubuwan nan shi ake ce ma boka. Amma wanga tsohon labarin bokanci na nada, wanda irin wa'annan bokayen su ɓuya ma suke yi sai an isko su, wasu ma cikin koguna suke, cikin duwatsu, wasu cikin wurare masu sarƙaƙiyar zuwa da wahala. Amma kamar yadda za mu ji abokayen zamani su kuma waɗanda suna nan su har shaguna ma suke buɗawa domin su cimma nasara ko su cimma buƙatar su ta samun kuɗaɗen mutane, su ci amanar su, su kwashi kuɗaɗensu. Wannan za ka sha mamaki idan mutum ya je irin kasuwannin ƙauye sai ka ga irin wannan bokancin yana ta faruwa. Mutum ya zo kawai, yanzu ana samun bokayen da ke zuwa, mutum ya zo ya ce ya aje kuɗinsa bai tarar da su ba, sai boka ya ce mai wani ƙaninka ne ya zo ya ɗauke su, kuma an raba su wuri kaza, ka tai kawai. Kaga ya tayar da hitina da haɗari, kuma wannan zai imani da wannan. Wannan yana faruwa fa, ba wai labari ba ne, gaskiyar labarin ne abubuwan da suke faruwa na bokanci a zamani. Ni malam da ka rubuto min wannan kama ruɗa ni, na rasa gane ina zan kamo cikin bokancin zamani ɗin. In ta yi a hankali wadda nika so ko? To da kyau malam, sun wuce 10 kenan, an ƙara wasu. To aka raba kallon. To bari mu je almabhasu thalith, hukumu takahhun. Ko mu je ko kahin wannan mu ɗan shahi na 9 ga wannan tawa, domin ni ina da rubutacciya daban da wadda kuke da ita hannunku. Yake cewa ma'anar kahanati fi shar'i, ma'anar kahana abu a shari'ance, mun ji a harshen larabci abinda suke ce ma kahana, man takallama bil ghaib. Warada fil qur'anil karimi qawluhu ta'ala, faɗa Allah ta'ala ta zo a cikin alƙur'ani da Allah ya ce fa zakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama kai gargaɗi, kai ba mahaukaci ba ne kuma kai ba boka ba ne sababin ni'imar da ubangijinka ya yi maka. Saboda su larabawa suna da wata aƙida cewa bokaye suna da saja'ul kuhan, aje magana wadda ake yi mai rudawa da razanarwa ta bokaye. Ta shi alkur'ani ana karanta shi sai a aje shi bisa ga kafiyas, a bisa ga ma'azarsa ta aya. Sai suna cewa to wannan ko boka ne? Allah ya ce kai ba boka ba ne. Sannan suna son su jingina ma annabi magana hauka, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma be masu ainihin bugun ƙasa ko masu amfani da wasu alamomi da za su buga su ce kaza. Auka hinan ko ya je wurin boka don biɗar sa'a ko don biɗar bayanan abin da ya ɓace masa ko neman abin da yake so. Fasaddaqahu, kuma ya zo ya gaskata bokan nan da ya faɗa, bima ya ƙulu, da abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafurta, baya tare da addini. Qala al-Haddabi, malam Haddabi rahimahullah ya ce al-kahin huwa alladhi yadda'i mutala'ata ilmi al-ghaib, wanda ake ce maboka shine mai da'awar tsinkayar sanin gaibi. Wa yukhbiru an-nas anil kawa'in, yana gaya ma mutane abubuwan da za su faru nan gaba, jibi kaza, ainan da kaza, abu kaza zai faru. Wa qala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir sanannen malami ne a cikin ɓangaren fassara hadisi da kuma luga, yana ce alkahin alladhi yata'ada al-khabar, wanda ake ce maboka shine wanda yake karɓo labarai anil ka'inati fi mustaqbaliz zaman, ga abubuwan da ke akwai a zamani na tahi. Wa yadda'i ma'rifatal asrar, yana da awai ya sa asirrai, ya sa asiri kaza, ya sa asiri kaza, ya sa shi aboka. Wa qala Ibn Qudama, Ibn Qudama babban malami ne a cikin mazhabar Hanbaliya, yana cewa alkahin alladhi lahu ranan min aljinni tatihi bil akhbar, wanda ake ce maboka shine wanda ke da guda irin ta aljannu, ya zo a yana irin bubbuttai ko guda ko yana hitar da wasu haruffa wanda yake da awawai aljannu na zo masa da labarai, sai ya ce aljani ya ce kaza, doguwa ta ce kaza, abu kaza ya ce kaza.
Wa qala Shaykhul Islam, in an ce Shaykhul Islam galibi ana nuna Ibn Taymiyyah rahimahullah, fi ma'anar kahana annaha al-ikhbaru bi ba'd al-ghaibat. Abinda ake ce makahana shine ba da labari ga sashen abubuwa na gaibi, anil jinni, wanda zai karɓo labarin daga aljanu, ya ce aljani ya ce mai kaza, aljani ya ce abu kaza zai faru, ko doguwa ko wani abin da zai bata suna ko zai basu. Wa fi ma'anar kahin ya ƙulu Ibrahim al-Harbi rahimahullah: alkahin alladhi yukhbiru bima yakunu bi ra'ayihi wa dhanni. Yake cewa kai ba wani abu da ake ce mabokanci in ba boka wanda a shi ba, shine wanda yake ba da labari da ra'ayi ne da zaton abu kaza zai faru. In ya zo yana da ra'ayin abu kaza, sai ya karfafar da shi da zato ne, sai ya ce muku kaza zai faru. Wa bi hadha nudrik, da wannan za mu fahimci annal kahanata fi shar'i hiya ikhbarun bil ghaibi an tariqil jinni. Abinda ake ce mabokanci a shara'ance shine ba da labarin abinda ya hoku ta hanyar cewa an karɓo saƙo daga aljannu, aw bi wasa'il ukhra, ko wasu hanyoyi na daban, yattakhidhu al-kahin, wadda boka yakan riƙe wannan hanyoyin, liyakhudha amwalan nasi wa yakulaha bil batil, don ɗaya ya ci, ya kwashi kuɗin mutane ya ci su da ɓarna. To ya jama'a, wannan shine tsohuwar hanya wadda an ka saba da ita, kuma imani da bokaye da bokanci baya halatta, haramun ne kamar yadda wancan hadisin ya gabata. Bari mu je almabhasul khamis, huduratut takahhul, haɗarin yin bokanci. Na'am, la yakhfa ala man salimat aqidatuhu wa qamat sariratuhu ala khatar at-takahhun. ولقد دلت الدلائل على خطورة التكهن، والباعث في فشو الكهان والكهنة في الأمة هو الجهل بالدين وعدم المعرفة بحقيقة التوحيد. Wannan duk wanda ke da aƙida ƙwarai, mai kyakkyawar aƙida, mai tauhidi lahiyayye, ya san boka dai yana da haɗari. Kuma gaskiya abinda ma a asalin yaɗuwar bokanci da bokaye, yawan jahilci da rashin sanin tauhidi. Ku kalli da na saurari wani kaset na malam, Allah ya ƙara masa albarka, rayuwa ta ƙara imani, yake cewa ku kalli da kahin ƙungiyar nan ta zo yadda bokaye suke. Yake cewa irin wannan birni na Jos, in an kai sallah an ka fara yin abubuwa, malam ya ambaci kalmomi da abubuwan da ake yi. Ya ce amma yanzu nan Jos in kana neman boka sai ka sha wuya, kila sai ka haɗa gidan 'yan ɗari can da wasu, ko shi ma na Jos ɗin daban suke. Haka malam ya faɗa. Yanzu haka ina da kaset ɗin cikin motata nake jinsa. Ashe kaga kenan jahilci da haƙiƙanin tauhidi shi yake sanya bokanci. Kuma har yanzu in kun kalli wannan za ku ga duk ƙauyen da ya yi nisa ga jahilci, can bokaye ka zube kayansu su yi zamansu. Duk garin da jahilci ya girke, babu karantar da tauhidi, to bokaye sun samu wurin zama. Wata rana wani daga cikin abokanina ya je wata ƙasa cikin Najeriya, bai kamata in haɗu jihar ba tun da dai ilmi ya watsu, tauhidi ya yi yawa. Sai ya haɗu da wani boka can. Ko da ya zo ya ce, yanzu kun koro mu da can kuma hannan mun yonan kuma kun biyo mu, ko kowa yanzu barin ci abinci za mu yi. Ni na san garin, na san wanda aka yi wannan kuma a Najeriya. Ashe kaga ilmi ya yaɗu, abubuwa sun yawa. Ya jama'a, mai tsesuwa ya zo kuma an san dalilin ɗa'a ya kawo mu nan, kuma shi ka tsaishe mu. Ga hukuncin asairu ilal kahana, tahiya wurin bokaye, wanda gaskiya a cikin sana'an ɓaci abubuwa waɗanda suka shahi 'yan siyasa da sauran mutane masu zuwa bokanci. Jama'a, abin mamaki, akan tashi a tahi daga nan har Indiya don bokanci. Gumkin nan na Taj Mahal, wasu sukan je wurinsa don a yi musu bokanci su dawo su samu biyan buƙata. Duk yana nan cikin wannan kasida. To a ƙarshe dai, tunda mai tsayo ya zo, zan haɗi al-tausiyatu wal iqtirahat, kalmomi na ruhewa waɗanda nake so in yi wasiya da su, cewa ina kira ga malamanmu da masu wa'azinmu su mai da hankalinsu ga wannan haɗarin mai girma.
Inda duk kuka rasa shugabanni ya zan sun yadda da bokanci, sun yi imani da shi, to an rasa ƙasa, abubuwa sun ruguje. Ashe kaga akwai buƙatar lalle ne, kamar yadda malam yake nan ga wa'azi akan sha'anin tauhidi da kuma ɓangaren bokanci, to a mai da hankali. Kuma yanzu ku sani, bokaye sun canza suna, sun dawo suna buɗe shaguna, sai mutum ya riƙa ambata sunan ciyo kaza da kaza da kaza, yana da maganinsa, yana da maganinsa. Kuma a gidajen rediyo, zabban mamaki, ana ba su hili wani minti 30, wani awa guda, wani minti 15. Wai saboda mi? Saboda da kuɗinsu suka ba da suna tallar bokanci. Ana ci a wani a fara da ayoyin ƙur'ani, yana matashiya da ayoyin ƙur'ani ya ja hankalinku, sannan ya ci gaba da karantar da bokanci ne. Wannan abin yake faruwa. Sannan kira ga sarakunanmu na musulunci da zaɓaɓɓen shugabanninmu waɗanda muka ba su ƙuri'a, tun daga gwamnoni, musamman gwamnoni musulmi, da kuma waɗanda ke jagorancin al'umman musulmin, da sauran dukkanin waɗanda ke iya da ke watan magana a ji, to su yi ƙoƙari su wace kasuwar bokaye a cikin garuruwanmu na musulmi da kasuwanninmu. Ana cutar talakawanmu da jahilai ta hanyar sanya waɗannan abubuwa ana yawo da su. Ina kuma kira ga dukkanin ƙungiyoyi na addinin musulunci, musamman ma dukkanin ƙungiya da take cewa tana da awa, su riƙa sanya tarurruka na bita, kuma ana karantar da wannan matsala ta tauhidi, musamman abin da ya shahi haɗarin bokaye da bokanci. Zai taimaka ma wannan ƙasa kuma mu samu aƙida ta yaɗu, abubuwa su bunƙasa, ilmi ya yaɗu, mutanenmu su koma su samu rahama Allah. Muna fatar abin da muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladarsa, kuskure Allah shi yahe mu. Malam, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.